Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yakan kawo muku labaran mutane daban-daban waɗanda ba za su taɓa mantawa da shi ba a tarihin rayuwarsu. Wani lokacin kuma mukan karɓi saƙonnin karta kwana ga waɗanda ba sa buƙatar a bayyana fuskokinsu ko kuma sunayensu a akwatin talabijin. Wannan makon ma haka take, domin kuwa mun yi katarin dacewa da wata zungureriyar wasiƙa daga wata baiwa Allah wacce ta nemi a sakaye sunanta. Sunana Shamsiya Hamza Suleiman, wacce zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, da fatan za mu gyara zama a biyo mu sannu a hankali domin jin ƙayataccen labarin da muka kawo muku a cikin wannan zaure namu. Ku biyo mu. To jama'a, ni dai na kasance mutum ce mai dogon buri a rayuwata, domin gabaki ɗaya tunanina da burina ya shallake 'yan uwana da kuma waɗanda muka taso muka yi wasan ƙuruciya da su. Kullum burina shine na auri attajirin mai kuɗi wanda zan ƙera sa'a na kuma kece raini a cikin sa'o'ina da kuma ƙawayena. Ana nan ana nan har ta kai ga Allah ya cika min burina, na haɗu da wani wanda nake fatan ya kasance uban 'ya'yana. A lokacin da muka haɗu da shi ba zan taɓa manta ba, na dawo daga makaranta lokacin ina aji biyu a jami'a. Sai kawai na ga wata dalleliyar mota ta yo inda nake. Ya sauke gilashi ya ce min don Allah yana tambaya. Amma abin da ya fara zuwa cikin ƙwaƙwalwata shine yanayin surar jikinsa da kuma suturar da yake sanye da ita. Jikina na rawa na ce Allah ya sa na sani. Ya ce min don Allah baiwa Allah, ina neman hanyar da za ta sada ni da masallacin unguwar nan, domin na taho ne sai kuma na ga lokacin sallah ya ƙure, nake so na je na haɗa sallolina. Sai na ce to babu damuwa, ai masallaci kusa da ƙofar gidanmu ne, idan ba damuwa na hau mana sai na nuna maka, ka gani ma ka rage min hanya. Ya ce eh kuma kin yi gaskiya, bismillah. Ya buɗe min ƙofar gaba na shiga, ya ja ya rufe. Muna tafe babu wanda ya ce wa kowa ƙala. Har sai da muka zo inda za mu sauka na ce mishi nan ne. Muna zuwa kuwa ya ce min to baiwa Allah, ai ban ga masallacin ba. Na ce kalli hannunka na hagu, ga wata bishiya nan, to a daidai gabanta za ka ga masallaci, ƙofofinsa a buɗe, an yi mishi fenti ruwan kore. Aikon abinka da abin da Bahaushe yake cewa hankali shine gani, yana kai idon shi ko ya ce kin ga kuwa baiwa Allah ga masallacin nan. To na gode. Ya sa hannu a aljihu ya zaro kuɗaɗe ya bani. Da kamar ba zan karɓa ba sai na ga kai amma fa ina da buƙatar su. Da ya bani kuɗin na ƙirga sai na ga ₦10,000 ce, ya yi min godiya. Ya kuma tambaye ni sunana. Nan take abinka da mai neman kuka aka ce aka jefe shi da kashin awaki sai ya fashe da kuka. Na ce masa sunana Wanci, ya ce masha Allah babban suna, to wance na gode, Allah kuma ya sada mu da alkhairi. Na ce amin, amma don Allah idan ba za ka damu ba ina neman wata alfarma ƙwaya ɗaya a gurinka. Sai ce to baiwa Allah, Allah ya sa na sani kuma Allah ya sa zan iya miki. Na ce don Allah so nake ka bani lambar wayarka. Sai kaman ba zai bani ba ya jum, sai ya ce to gaskiya ban fiye son sharing ɗin lambar wayata da kowa ba, amma bani taki. Na bashi lambar ya saka, sai ya maida wayar ya ajiye a gefen kujerarsa. Da kamar zan ce to ka kira ni mana kaga ko za ta shiga, sai dai na ce to bari dai na daure. Muka rabu da wannan bawan Allah. Tun da muka rabu da shi zuciyata ta kasa samun nutsuwa, domin kullum cikin tunaninsa nake da kuma tuna irin yanayin furucin maganarsa da surar jikinsa da kuma ƙamshin turarensa. A duk lokacin da hanya ta haɗa ni da gurin sai na ga kamar zan sake ganinsa. Tafi-tafi har kimanin wata 3 ni dai ban ji kira ba. Ko miss call na gani a wayata bana sanya wajen kira, domin zuciyata tana ayyana min cewa shi ya kira ni a lokacin da bana kusa da wayar. Wata rana mahaifina ya fara rashin lafiya, muka kai shi asibiti. A wannan lokacin ne muna jiran likita ya zo domin mu fara zuwa a san menene matsalar tashi kafin a kai ga siyan magani. Can sai muka ji an ambaci sunan mahaifina, ma'ana dai an zo kan shi a daidai kiran suna. Muka shiga, ina zuwa sai na ga wannan mutumin, ashe likita ne, sannan kuma tabbas shine mutumin da na yi wa kwatance ya kuma rage min hanya, ya haɗa kuma da sace zuciyata. A lokacin da na gan shi gabana ya wani mummunan faɗuwa, gumi ya keto min, amma saboda ganin idon mahaifina na kasa yi mishi magana. Ya kalle ni ido cikin ido, ni ma kuma na kalle shi sai na sunkuyar da kai. Amma bisa dukkan alamu ko da a ce ya gane ni, to ba duka ba, domin kuwa kallon da ya min kallo ne na hasashen wannan ina na taɓa ganinta. Har ya gama duba mahaifina babu wanda ya ce wa ɗan uwansa ƙala. Bayan nan kuma ya rubuta mana magunguna da kuma shawarwarin da ya kamata a bi, muka tashi muka tafi. Washe gari kuwa na ƙudiri aniyar yau ko zan kwana a asibitin nan sai na yi araba da shi kuma sai mun yi magana. Na taho na zo na zauna ina ta jira wai na ga shigar shi. Tun ƙarfe 7 na fito daga gidanmu har ƙarfe 7 na dare. Ni dai ban ga mai kama da shi ya gifta ba. Na tambayi masu gadin gurin na kuma kwatanta musu yanayinsa, sai suka ce Allah sarki Dakta wane, ai baya nan. Jiya shine shigowarsa na ƙarshe domin kuwa ya samu sauyin gurin aiki. Na ce ina ya koma, suka ce ai ba ma a ƙasar nan ba ne, domin kuwa ya samu ci gaba ne, ya bar ma ƙasar gaba ɗaya ya koma ƙasar Saudiyya domin ci gaba da aikinsa na likitoci, a lokaci guda kuma zai ci gaba da karatu. Na ji raina ya yi wani irin faɗuwa, na ce ni dai kan ba ni da sa'a a cikin wannan al'amari, ko dai na haƙura ne. Wata zuciya ta ce a'a fa, mai nema yana tare da samu, ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba kuma da gwadawa, kika sani ma ƙila ko mutanen nan ne ba sa son ma ku haɗu. Babu dai abin da zuciyata bata ayyana min ba. Can na ga tsayi wannan ba za ta yi min ba, na fara neman hanyar tafiya. A hanyata ta komawa nan ma na kuma haɗuwa da wani mutum, amma shi wannan fatakunsa daban ne, domin a lokacin da na haɗu da shi kai tsaye ya tsaya, ya zame gilashin idonsa ya zuro min ido ya ce, ‘yan mata ina zuwa? Na ce masa gida. Ya ce a'a, to bismillah mana rage miki hanya, a wace unguwa kike? Ne mai shiru. Sai na ce a cikin gari nake. Ya ce cikin gari ai da yawa, wace unguwa? Na faɗa masa sunan unguwarmu. Bayan ya rage min hanyar ne kuma da kanshi ya karɓi lambar wayata. Sannan kuma ya ce idan babu damuwa yana son zai kira ni anjima mu yi magana. Na ce to shikenan babu matsala. Ƙarfe 11 dare sai ga kiransa. Ya kuma ce min shi yana so na, yana kuma son mu yi soyayya, idan da rabo mu yi aure. Na ce masa to, amma fa ya gindaya min wasu sharuɗa wanda gaskiya ba lalle hankali na ya iya ɗauka ba. Domin kuwa ya ce yana buƙatar na dinga zuwa ina rage masa yini a cikin gidansa. Na ce malam, ka san me kake faɗa kuwa? Tun kafin mu shaƙuwa ka fara zuwa min da muguwar tunaninka, to ba zan iya ba. Ya yi ƙoƙari ya yaudare ni da kalamai irin nasu na mayaudaran samari, amma kuma Allah bai bashi ikon ya yi nasara a kaina ba. Nan fa na yi watsi da lamarinsa na kuma fita sabgarsa. Tun daga wannan abin da na masa sai ya sake canja taku. Ya zo ya ce shi fa alo tsiya alo danja aure na zai yi. Yawa iyayena 19 ta arziki, ya ɗauki maƙudan kuɗi ya ba mahaifina. Tun daga nan kuma fa iyayena suka fara ƙwallafa rai da cewa shi zan aura. Tun ina guje masa har ta kai ga zuciyata ta bani damar na kula shi. Aka zo aka sa ranar biki wata 2, ya kashe maƙudan kuɗaɗe, ya kuma kama haya. Aka ɗaura mana aure kamar yadda wato tsarin addinin Musulunci ya shimfiɗa. Bayan an yi aurenmu ne fa da sati 2 sai ya ce min zai yi tafiya. Ya ɗauki kuɗi naira 100,000 ya bani, ya ce na kula da kaina. Ashe haɗuwarmu ta ƙarshe kenan, domin kuwa ɗan talikin nan ya gudu ya bani. Abin dai da yake nema ya samu, ya kuma tsallake ya tafi ya bani.
Tun ina kiran wayar shi tana shiga ba a ɗauka, har ta kai in na kira sai in ji an ce user busy, ta kai ta kawo ma kwata-kwata ma ba ta shiga. A wannan lokacin ya shafe watanni 3 bai dawo ba, kuma ban ji daga gare shi ba. Sannan kuma waɗanda na bibiya a matsayin iyayensa suka ce su ma hayansa aka yi, domin kuwa ba su da wata alaƙa da shi. Na ga dai ranar wanka ba a ɓoye cibi, na je na sami iyayena na sanar da su halin da nake ciki, suka kuma ce min na dawo gida. Bayan na dawo gida ne kuma na fara fahimtar cewa ashe ma ya tafi ya bani da juna biyu. Haka na ci gaba da renon cikina da daɗi ba daɗi, har Allah ya kama lokacin da cikin ya isa haihuwa. Ranar da na haihu, Allah ya bani ɗa namiji kuma na sa masa sunan mahaifina. ‘Yan uwa, an yi min kara, an kuma haɗa min 19 ta arziki. Bayan na yada wanka kwana 40 kenan, sai na buƙaci iyayena su bani dama na koma makaranta. Sannan kuma na ci gaba da 'yan sana'o'in da zan samu na kula da kaina, na kula da ɗana, har na taimaka musu. Babu musu, mahaifina ya amince, ya ce to tunda dai su suka matsa min ne auren nan na fara kuma lamari bai yi daɗi ba, ai yanzu ma ba za su takura min ba. Allah ya ba mu sa'a. Na sai da kayan ɗakina na ja jari, cikin ikon Allah na fara a sa'a. Bayan jari ya kankama ne kuma Allah ya haɗa ni da mutanen arziki waɗanda suke bani shawarwari dangane da al'amuran kasuwata. Wata rana ba zan taɓa mantawa ba, ina zaune a shago. Ranar dai babu kasuwa, ina ta latsa-latsan wayata. Sai kawai na ga wani bawan Allah ya zo. Cikakken mutum, a shekaru dai dattijo ne, domin kuwa ya juya wa shekara 50 da ɗoriya baya. Ya zo ya siyayya, sannan kuma ya buƙaci yana son ya yi magana da ni. Na ba shi haɗin kai, ya tambaye ni don Allah in faɗa mishi gaskiya duk abin da na sani dangane da rayuwata. Ya ce wani lokacin yakan gan ni ina zuwa da ɗan ƙaramin yaro, shin ɗana ne? Na ce masa ɗana ne. Ya ce to kina nufin kina da aure kenan? Na ce ba ni da aure. Ya ce to ki yi haƙuri da tambayoyina, kin san an ce mai son tsuntsu shi yake bin sa da jifa. Aurenki ne ya mutu ko kuma mijin naki ne ya rasu ko kuma me ya faru? Na ce masa mijina ne ya tafi ya bani. Shi ya sa ka ga al'amarina sun dawo haka, amma ni ba mutuwa yi ba. Ya ce to yanzu a taƙaice kina da aure kenan ko baki da aure? Na ce gaskiyar magana ba ni da aure, kuma ko ya da ba zan koma ba. Ya ce to za ki aure ni? Ne shiru. Na ce zan yi tunani. Sai ya ce min amma fa ina so in gaya miki wani abu guda ɗaya. Ni ba musulmi ba ne. In har kin yadda za ki aure ni, ni ma zan aure ki. Sai ne murmushi na ce masa ka san fa babu aure tsakanina da kai, domin kuwa musulunci ya raba tsakaninmu. Da a ce ma kai ne musulmin, ni kuma ba musulma ba, to za a iya yi, domin kai sama kake da ni. Ita mace ai a ƙarƙashin miji take. Ya yi shiru ya ce to babu damuwa, ki dai yi tunani, duk shawarar da kika yanke na yadda. Na ce masa to shi kenan ranka ya daɗe. Ya zaro maƙudan kuɗaɗe ya ajiye mun, ya juya ya tafiyarsa. To masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda take kasancewa a cikin shirin namu na Labarina. Kafin shirin namu ya ɗora, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin namu zai ɗora.
Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da muke ɗauko muku abubuwan da ke faruwa a kafafen sada zumunta, domin yanzu duniyar mu a hannunmu take.
To yanzu kuma za mu je ga shafin TikTok, inda shahararren ɗan ƙwallo a Najeriya Ahmad Musa ya gwangwaje wato ma'abocin amfani da TikTok ɗin nan Umar Bush, wanda aka san shi yana yawan amfani da zage-zage a shafinsa na TikTok, shi da abokinsa wato Sadiq Senior, inda shi Ahmad Musa ya gwangwaje su da kyautar Naira miliyan 1 da kujerar umara wanda
Zan ci durin uwarka. Dama na zuwa shi ka cinye mun kuɗi. Zan durin uwarka.
Shirin Daga Yanar Gizo zai dinga zuwar muku a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 6:30 na yamma, sannan a maimaita shi a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6:30 na yamma na kowanne mako. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Barkamu da dawowa. Idan yanzu kake kallon mu, kada dai a sha'afa, kana kallon shirin Labari Na ne wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja tare da ni Shamsiya Hamza Sulaiman. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Washe gari kuwa sai gashi nan ya dawo, ya ce min to na zo ne na ji sakamako, ko daɗi ko akasin haka. Na ce mishi bawan Allah, gaskiyar magana kamar yadda na gaya maka jiya, iyayena ba za su yarda na aure ka ba saboda kai ba musulmi ba ne, ba addinin mu ɗaya ba. Da a ce ma za ka musulunta ne, na hango wasu ɗabi'u masu kyau a tattare da kai, zan iya auren ka. Ya shiru ya ce gaskiya ba zan iya komawa musulunci ba saboda ba zai yiwu a ce saboda mace na zama musulmi ba. Na ce to ai babu lalle babu dole, sai mu ci gaba da mutunci, daman mutunci ne ya haɗa mu, sai mu ci gaba da mutuncinmu. Ya ce to shikenan babu damuwa. Bawan Allah na ashe bai bar ni haka ba, sai da ya je tabbatar da ya gama mallake ni. Rana a tsaka na ji duk duniyar nan in ba shi ba babu wanda nake so na gani da idona. Duk da ilimin addinin da nake da shi, amma haka na tubure na ce shi zan aura. In taƙaita muku labari, a kotu ma aka ɗaura aurena da shi. Bayan an ɗaura aurenmu ne fa muka tare da shi, yi min 19 ta arziki, duk wani abu da ɗan halak yake yi na halacci ya mun. Sai da ya ɗauki nauyin iyayena da 'yan uwana da duk wani makusancina. Muna zaune lafiya da ni da shi, duk da kasancewar asiri ya min ya aure ni, amma kuma bai taɓa nuna min wani abu na cutarwa a rayuwata ba. Muna tare da shi har Allah ya azurta mu da rabo muka samu wato juna biyu. Ranar da na haihu ya zo min da wani farin albishir, ya ce min ya karɓi kalmar shahada, ma'ana da ya musulunta ya koma musulunci. Gaskiyar magana mai kallo, ko bacci nake idan na tashi na tuna cewa ga mijin da nake aure kafin ya musulunta, gaskiya nakan ji ba daɗi kuma nakan ɗaga hannuna sama na nemi gafarar Ubangiji. Gashi ba zan iya rabuwa da shi ba. Bayan ya musulunta ne sai ni amfani da wannan damar na cewa ai wato na zo daidai lokacin da za a ce ma zan iya yin idda. Sannan na samu wasu daga cikin abokan arzikina suka sake sabunta ɗaurin aurenmu. Kun ga muna halattaccen zama wanda addinin Allah ya amince da shi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya mana cikin farin ciki da amincin Ubangiji. Wata rana ba zan taɓa mantawa ba, ina zaune a cikin gida, sai mijina ya kira ni ya ce min zai zo da baƙonsa a shirya musu duk abubuwan da ya kamata domin ku amininsa ne na fita kunya. Na tashi da kaina na shiga kicin na haɗa musu duk abin da na san cewa zai burge su, tun daga kan ciyayya har kuma da kayan tanɗe-tanɗe har da na sha, ma'ana dai laimuka. Na haɗa, na yi wanka, na gyara ɗana, na kuma fesa wa gidana turare, zaman jira kawai nake. Sai na ji sallaman mai gidana kamar yadda na saba, na je na tarbe shi cikin farin ciki da wasa da dariya irin namu na ma'aurata. Juyawar da zan yi sai na ga wannan mutumin da na maƙalewa a baya, na daɗe ina yi masa jiran gawan shanu, shi ne abokin mijina. Suka shigo suka zauna, ya kalle ni na kalle shi, kuma na gaishe shi ba tare da na nuna mishi komai ba. Sai bayan da hira ta yi hira tsakaninmu sai na ce mishi ni kwa bawan Allah kamar na taɓa ganin ka. Sai ya ce a ina? Na ba shi labarin komai da komai, ya ce tabbas an yi haka, Allah sarki, ashe da rabon Allah zai ƙara sada fuskokinmu da alkhairi. Mijinki amini na ne, tare muka yi jami'a da shi kuma mutumin kirki ne. Amma ba ni labarin haɗuwarku. Ne dariya, mijina ya ce oke, duk labarin da na baka bai gamshe ka ba sai ka ji daga bakinta, to ba za ta yi magana ba tunda maganar tata ma ai siyarta ake yi. Muka yi dariya ga baki ɗayanmu, muka kuma ci gaba da hirarrakinmu na rayuwa ta yau da kullum. A zahirin gaskiya, Zuciyata ta ɗarsa min abubuwa da yawa kan wannan abokin mijin nawa, domin na fara jin ya tayar min da tsohuwar soyayyar da nake yi masa. Bayan ya yi sallama ya tafi ne, sai na yi 'yan dabaru na karɓi lambar shi a gurin mijina, ba tare ma da mijina ya sani ba, wayarsa na ɗauka na ɗauka. Bayan na ɗauki lambar wayar ne na ci gaba da bibiyarsa a WhatsApp. Duk da cewar bai bani haɗin kai ba, amma na ƙudiri aniyar ta kowane hanya zan yi ƙoƙarin na mallake shi. Wata rana kuwa na samu Allah ya bani dama muka yi waya da shi. Na kuma nuna cewa ina so ne mu ƙulla harkar kasuwanci da shi, duk da cewa fa bai san ni matar abokin nan tashi ba ce. Muka haɗa appointment da shi a hotel. Bayan mun je hotel ɗin ne kuma ya ganni, na kuma fara roƙonsa da cewa don Allah don Annabi ya taimaka ya bani haɗin kai. A lokacin bai yadda ba, amma daga baya sai ya ce to shikenan, babu damuwa. Amma matsala guda ɗaya, shi fa yana da lalura. Na ce mecece lalurar taka? Ya ce lalura ta ita ce ni fa mata maza ce. Ma'ana dai ina da ɓangaren maza a jikina kuma ina da ɓangaren mata a jikina. Wannan dalilin ya sa ban taɓa jin ina sha'awar wata 'ya mace ba. Domin jina nake wani lokacin kamar mace. Ba ni da burin ma na yi aure. Tunda ba namijin da zai ɗauke ni, sannan kuma ni gaskiya ba na jin sha'awar 'ya mace a tattare da ni. Na tausaya mishi matuƙa kuma kunya ta kama ni mara misaltuwa. Gaskiyar magana na ji kunya kuma na yi da na sani. Ya bi ni da nasihohi da kuma shawarwari, ya kuma nuna min girman Allah da kuma daraja da hakkin aure. Haka muka rabu, na dawo gida gwiwata a sanyaye. Tun daga lokacin kuma na zama surukarsa. Muka fara wasan ɓuya da ni da shi, ko gidana ya zo ba na bari ma mu yi kyakkyawar hira da ni da shi saboda jin nauyinsa da nake yi. To masu kallon mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na Labarina na wannan mako, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin da Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, ni Shamsiya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.